A gina gida daga 1 har zuwa 200 sakamakon makiyaya. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Mai girma gwamna, muna ƙara godiya. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara taimaka mana a jihar Kano a samu zaman lafiya.
Shirin bunƙasa noma da kiwo, wanda yake yana samun kuɗin ne daga Bankin Raya Musulunci na Duniya, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya riga ya je Jidda da kansa ya kawo. A cikin aikace-aikacen da zai yi a jihar Kano, wannan daji na Ɗan Soshiya ya ware masa kuɗi kimanin naira miliyan 2,500 domin a fitar da aikace-aikace kamar a kai tsaye.
Babu shakka wannan katafaren aiki da aka yi a wannan karamar hukuma, a wannan daji, an yi shi ne saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, domin a rage faɗa tsakanin manoma da makiyaya a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Tawa makiyaya su zauna guri ɗaya domin su ma su yi rayuwarsu kamar kowane ɗan Najeriya yadda yake cikin rayuwarsa. Wannan shine dalili na farko. Za mu yi asibiti na barbarar shanu, yadda shanu za su dinga haihuwa irin shanu na zamani, shanu da ake samun riba, shanu da ake ciniki sosai da sosai, da kuma nono mai yawa, yadda za su sayarwa da kamfanoni su sarrafa su yi abinci iri-iri irin wannan. Sannan kuma dalili na uku da ya sa muka yi wannan guri shine mu tabbatar da cewa 'yan uwanmu Fulani sun yi ilimi kamar kowa da kowa, domin ilimi shine ingancin rayuwa. Ilimi shi yasa ake dukiya mai alheri, shi yasa ake ƙirƙiro abubuwa na zamani kamar wannan mai magana, ga rigarsa, ga sandansa, kuma ya yi kiwon shanu yana yaro. Min ma mi duri na'i ko ngoni suka. Min ma mi duri na'i, mi yoofi na'i, min tokki laawol, min tokki burtol, min njehi caangol, min njehi ladde, na'i amen nduri. Falgore shi ma muna nan muna aiki na makiyaya irin wannan. Muna kashe miliyoyi, dubannin miliyoyi domin mu kyautata wa makiyaya. Sannan kuma ga sansanin soja, maganin masu satan shanu, maganin masu satan mutane. Akwai sauran dazuzzuka, idan Allah ya yarda duka za mu yi sansanin inda makiyaya za su zauna da gidaje da duk abin da ya kamata a yi wannan wuri. Sannan kuma muna kasuwar sai da nono, ita ma matanku da suke kai nono, mu inganta wannan sana'a. Zan amfani da wannan dama in roƙi gwamnatin tarayya ta yi amfani da rufe boda da ake yanzu, ko da an buɗe boda tsakanin ƙasa da ƙasa. Muna roƙo a hana shanu shigowa daga ƙasashen Afirka ta Yamma zuwa cikin Najeriya, domin wannan yana kawo tashin hankali. Domin wasu Fulani da suke zuwa daga ƙasashen Afirka ta Yamma suna zuwa da kayan faɗa, suna zuwa da bindigogi, suna zuwa da takobi, Suna zuwa da duk abubuwan da zai hallaka ɗan adam. To saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya kada ta bar wannan makiyaya da suke shigowa Najeriya suke tada hankali. Sannan kuma wannan guri akwai gurin shan ruwa na borehole borehole wanda aka yi. Sannan kuma akwai dam dam wanda shi ma za a ci gaba da aikinsa. To waɗannan abubuwan shan ruwa kun san su ne muhimman abubuwa ga kiwon shanu. To saboda haka muna tabbatar maku wannan guri zai zama babban guri domin Fulani na ƙara zuwa, za mu ƙara yin waɗannan gidaje. Wannan gidaje dama 200 muka sa, yanzu an yi guda 25, kuma za a ci gaba da wannan aiki. Babban gari mai martaba. Saboda haka wanda za a ba wannan gidaje, muna fata za ku tare da iyalanku. Za mu yi kuma police station a nan yadda ba za mu bari a zo a sashe maku shanu ba. Kun ji na ce wai a sashe maku.
So in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, I am handing over keys free of charge to Ibrahim, who is the beneficiary.